Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo za a ji bayani daga bakin ɗaya daga cikin malaman sunna a Najeriya lokacin da yake ƙasar Sudan, inda wani daga cikin mutanen Sudan ya yi nufin damfararsa da ƙwace masa wayar da yake amfani da ita. Lallai wannan labari akwai faɗakarwa, akwai izina, akwai kuma darasi a ciki da ya kamata dukkanin wanda yake amfani da waya yake kukkurɗawa tsakanin al'umma ya kula, ya gane akwai matsaloli da ya kamata ya san su kuma ya kiyaye su. Bari dai mu saurari malam a taƙaice domin mu ji yadda lamarin ya
Na taɓa gaya muku wani lokaci na fuskanci irin wannan a Sudan. Wannan abin na ɗaga mun hankali lokaci bayan lokaci. Wata waya ta sun biya tana hannuna, ta sawar mu daga bakin jami'a za mu je wata anguwar Hausawa. Ina danna wayar, ashe akwai wani yaro yana gefe na, yana kallon duk inda nake shiga ina fita. Mun yi tafiya mai nisa, yaron ya kamar bacci yake, ana falkawa yana falkawa, kawai sai ce an sace mar waya. Bayan na mai da waya ta cikin aljihu, sai ce an sace mar waya. Sai kamar yaya? Direba ya tsaya, ba wanda ya fita. A'a, haka mu rikici, wace iri ce? Sai ce Nokia ce sun biya. Abin da ke kan screen ɗinta hoton masallaci ne, in an shiga kaza da kaza. Sai na ji irin wayata ko me yake sifantawa. A'a, ƙarshe kowa sai ya ɗauko wayar aljihun, sai ya ce ga ta wayar shi kenan wurin, kuma ya ɗaga hannu a caje shi. Muskilin ina fiddo wayata na ce ga ta, sai cayo ita ce wannan. Na ce ita kuma? Ya ce yi. Na ce a'a, zance kake. To sai aka yi sa'a a nan akwai wani ɗan sanda a cikin motar. Mun fara hayaniya da shi, sai ya ɗauko aidika sai yuna mana, sai ce a bashi wayar. Shi kenan sai caye mas, idan ya buɗa zai ga folda iri kaza iri kaza a cikin. Wallahi malam, duk inda na ɗaga yaron na ya sa abin da ke ci. Har yake faɗa cewa akwai madarud a ciki, akwai shuraim, akwai wane ne kwaɗayan ƙari'ai ne guda uku. Duk abin da ya faɗa a duba falda wuri kaza akwai abu kaza. Shi ke da duk abin da zan ba da hujja da shi ya riga ya faɗi. Sai can sai na ce masa a'a, ta wace akwai hoto na a ciki. Kuma wallahi ba a daɗe ba, ina ga bai wuce sati ba, muna jikin dakiliyar mu, wani ɗan ko ɗan Ethiopia ne da waya sai ya ɗauke ni hoto a ciki. Ina zan goge, zan goge, ban goge ba, sai na ce akwai hoto na a ciki. Kuma an ɗauki hoton satin da ya gabata. Sai kuma tana ce akwai kira daga Najeriya ya shigo min jiya lokaci kaza lokaci kaza. Lokacin da ɗan sandan ya ɗauko hoton sai ya nuna masa, ya ce wannan ya aka yi hoton shi shigo wayarka? Sai ya yi shiru. Sai ce kana da dangi a Najeriya ne? Ga kiran da ya faɗa daga Najeriya in kira su. Kana da dangi a Najeriya? Sai ya yi shiru. To cikin nufin Allah sai ya zama akwai wasu abubuwa, akwai wata maktaba da wani dan uwa man Salisu ya dora mini akai. Sai na ce mara akwai maktaba a cikin wayar, ina tsammanin akwai littafi ya kai wajen kusan 12,000 a ciki. Aka ɗaga abin da na faɗa, aka tambaye shi haka ne, sai fara kama kama, to ai shi ma abin da ya sa wayar shi irin wacce ce. To shine sai aka ce mini yaya na gani? Na ce ku ban wayata, shi ku bar shi da Allah in kun aminta ta wace. Sai dan sandan ya ce a'a, mu yi haƙuri mu je wajen 'yan sanda. Ya ce saboda wannan irin su haɗari ne. To sai yake gaya min cewa ka bi a hankali, muna da matasa masu kaifin ƙwaƙwalwa, za su ga abu kallo ɗaya biyu su san abin sama da kai yanda ka san shi. Wala malam, ƙarshe da muka je dai ana bibiya ana kitsin, sai aka samu daman ya da kyasa kyasa irin wannan. Ƙarshe aka ban wayata aka sallame ni, shi kuma suka rufe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, yanda duniya take kenan a yau. Abu ne mallakinka, wataƙila gado ma ka yi, ka gada iyaye da kakanni, wani rana ɗaya kwatsam zai zo ya ce nasa ne. Idan har baka bi a hankali ba, ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka da wayewa da basira da Allah ya yi maka, ka nemi taimakon Ubangiji a kan lamarin, wallahi sai a raba ka da abunka kana ji kana gani.
Kamar dai yadda aka so a yi wa malam. Wani lokaci kuma abin da muke ganin kaman a makaruhi ne, misali kaman ɗaukan hoton nan, malam dai ya ce zai goge hoton nan, amma hoto ya kuɓutar da shi da kuma taimakon Ubangiji a wajen nuna cewa wannan kayan mallakinsa ne. To Allah subhanahu wata'ala dai ya sa mu dace, ya kare mu daga dukkanin azzalumai masu nufin raba mu da abin da muka mallaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.